الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
A jama'a ƙasa Allah ya kare mu Allah.
Shugabanni ƙarƙashin jagorancin mai sarkin musulmi da muka da zuwa nan, jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin iko ne ya ba mu damar halarto wannan taro mai muhimmanci gare mu, al'ummarmu da addininmu.
A wani logo da Allah babu batun logo.
Godiya ta musamman ga mai kuma sarkin musulmi da irin kyakkyawan jagorancin da yake muna da dukkan al'amuran da suka shafi al'ummar wannan jiha da al'ummar musulmi da al'ummar ƙasa baki ɗaya a koyaushe. Godiya ta musamman ga ministan ilimi wanda ya sami wakiltar ɗan uwanmu Dr. Hamid Boboy a wannan taro, kuma mun ji irin jawabin da ya yi da irin albishir da ya muna na cewa jihar Sokoto da jihar Borno na cikin jihohin da aka ɗauka don ƙara haɗin kai da haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi na ganin cewa da yardar Allah an inganta wannan tsari kuma an kawar da matsalolin da ke cikin shi. Ƙarin godiya ta musamman ga Dr. Bala Muhammad da Malam Bashir Shehu Galadanci da suka yi tattaki suka zo nan don su gabatar da kasidu, kuma mun ji kasidu da gabatar, babu shakka sun ƙara muna ƙwarin gwiwa da kuma ƙarin sanin makamar yadda za a bi a ƙara kawar da matsalolin da ke cikin wannan tsari na almajiranci. Babban godiya kuma da ƙarin godiya ga ɗan kwamiti da suka shirya wannan, shi kai ne Sadaukin Sokoto Alhaji Muhammad Lawal Mai Doki da Dr. Umar Altine da Limahi da duk makarabansu wanda suka yi wannan aiki na ganin cewa wannan taro da aka yi yau ya samu nasarar da ya samu. Kuma na ji irin abubuwan da aka ambata, musamman wanda za su ƙara inganta wannan tsarin. In Allah ya yarda, gwamnati za ta duba ta ga ta yi duk abin da ya kamata ta yi na ganin cewa in Allah ya yarda wannan tsari ya samu nasara. A lokacin da Malam Sidi Sidi yake magana, ya yi maganganu da dama, yake cewa ni wani lokaci na kan ɗauki lokaci ga haɗin gabatar da labari. To kan ku saurare shi, abokin da ya ta ne ya ga yadda nuna da ɗan mata ya aure kika yara, kuma alƙalai sun san cewa ba an sarar shaidar irin waɗannan mutane idan aka zo gaba alƙali wani shari'a. Shi kuma malamin bisa Mandere saura koli ya yi kira ga gwamnati da cewa a ƙara taimaka ma malaman zaure don inganta rayuwarsu, inganta rayuwar ɗalibansu da makarantun su. Shi ya ƙara tara mu nan wannan ƙudurin. Kuma kafin in taso, a matsayina na Mutawallin Sokoto wanda shi na sani, ban san maganar garkuwar almajirai ba.
Ali, Ali kai.
Na nemi izini daga matan musulmi na cewa a sake mai da makullai don in buɗe a taskar gwamnatin jihar Sokoto a yadda kuɗi a ba malaman zaure don a ƙara inganta wannan da masu musulmi ya yarda.
Allahu Akbar.
To dai ga yan majalisa nan kuma na taɓa tafiya da gugura da jiha. To saboda haka magana ta zama ɗaya. Da yadda Allah, gwamnatin jihar Sokoto za ta ƙara inganta wannan shirye-shiryen, musamman za mu ƙara fito da tsari na musamman na inganta waɗannan makarantun ne na almajiran zaure. Kuma ina kira ga hukumar, ko kuma na zan ba da umarni ga hukumar karatun harshen Larabci da addinin Musulunci da ci gaba da haɗa Tsari da shiri da kundi na waɗannan makarantun ne da malamansu, don mu ga yiwuwar irin taimakon da za mu ba su. Musamman abu na farko, inda suke a mace ba su da wuraren da za su faɗa makarantun da su, gwamnati a shirye take ta fito da tsari inda za a nemo filaye a bayar don ƙara gina waɗannan makarantun ne bisa ga tsari. Idan aka ba da filayen, gwamnati za ta fito da tsari na taimakawa da kayan gini. Gwamnati za ta fito da tsari na ganin yiwuwar dama ana yi da wasu cikin malamai da limamai, ana ba da ɗan allowance wata-wata, to a faɗaɗa a ga wasu daga ciki sun ƙara shigowa, don bayan Allah bayan malamai su ƙara samun abin da taimaka musu riƙe kansu da kuma taimaka ma almajiransu. Akan wannan, daga cikin tsarin da za mu yi don makarantar ta shigo cikin wannan tsarin, za mu yi ƙoƙari mu fito da gona ta musamman wadda za a ba wannan makaranta, inda ɗaliban makarantar za su rinka zuwa suna noma abin da za su ci da kansu, wanda suka kai girman su noma, sannan kuma da kawai 'yan masana'antu gwargwadon hali wanda za su taimaka ma waɗannan makarantun ne da kuma malaman da ɗaliban waɗannan makarantun ne. A lokaci-lokaci kuma, bisa ga ƙwazon makaranta, sai a ga gwamnati ta ƙara shigowa ta ƙara taimaka ma wannan makarantar bisa ga ƙwazon da ta yi, wato abin da suke ce ma performance based assessment. Da aka assess makaranta aka ga cewa ta yi ƙoƙari, to za a ƙara mata wani gudunmuwa daga gwamnati insha Allah. Amma da abin da ya zama a ala shi ne al'umma su yarda da cewa wannan tsarin shi zai inganta da kyautata tsarin almajiranci a wannan jiha tamu. Idan al'umma suka yarda da shi, suka rungume shi, ya zama nasu, to shi ne muke ganin zai zama tubali na samun nasarar wannan shirin. Kuma ga abin da na gani yau da jawaban da na ji, ina kyakkyawan zaton cewa in Allah yarda al'ummar jihar Sokoto sun karɓi wannan shirin. Mu a gwamnatance ba mu yi sauri muka ce ko mu rushe almajiranci ba, ko mu hana almajiranci, ko mu kori almajirai, saboda abu ne kamar yadda kuka ji ministan ilimi ya faɗa, wanda ya shekaru ɗari ɗari ga sunan ɗaruruwa ana yin shi. Abu ne mai wuya ka fito ba tare da ka kawo wani tsari ba wanda zai mamaye, zai mamaye wancan, ka ce a kai ka soke, kai ka roshe, ko kuma kowa ya kama gaban sai je garin su. Amma idan ka fito da shi a hankali sai da mutane za su fahimta, aka yi zama irin wannan suka gamsu. Jama'a kowa yana son sauƙi, kuma kowa yana son ya ga hanyar da zai inganta abin da ya da shi, musamman sha'anin addini ko sha'anin neman ilimi. To idan an kawo wannan hanyar, za a ga cewa mutane da kansu sun karɓa hannu biyu kuma su yi amfani da shi. Masu jawabi da yawa sun magana na cewa mahimmancin mu mun yi wannan karatu na makarantun na allo. Ni kenan na yi shi a makarantar Ibrahim da ke gidanmu, wadda har yanzu tana nan, kuma har professor wannan makarantar ta yi da manyan mutane da yawa a cikin wannan kasa. Amma yana da kyau mu diba mu ga abin da ya dace ta cewa duk abin da aka san illa ne ga wannan abin ya aka da shi. Malamai sun yi tafaki da cewa akwai bambanci tsakanin almajiranci na neman ilimi da bara. Bara kowa ya san matsayin musulunci a kan shi. Saboda ya kamata sauran duniya ta mutane, musamman musulmi, adalci a kan cewa ba addinin musulunci ba ne yin bara, kuma shi ne matsayin musulunci akan wannan. Muna godiya ƙwarai da gaske da duk wanda suka samu halartar wannan taro, musamman wanda suka ba da kasidodi, suka yi jawabai, kuma yana ƙara tabbatar muku da cewa gwamnatin jihar Sokoto za ta ci gaba da bin wannan tsari in Allah ya ta yadda ya zamana ko bayan mun daga da Allah da da Allah da da Allah wannan tsari zai ci gaba, kamar yadda ko da muka zo ko da gwamnati ta gabace mu ta zo, wanda ta gabace ta ta kafa kwamiti na sha'anin zakka ƙarƙashin jagorancin da Dr. Attahiru Bello Bafarawa. Mai girma sarkin mashi ma ya zo ya kafa, ya ci gaba da wannan kwamiti din. Yau mun mai da shi hukuma, wato commission mai zaman kai ne. Saboda ai mu a jihar Sokoto ban sa ran a samu shugabanci wanda ya ga abin da ke da kyau ga al'umma ya zo ya kaɗe shi. Muna fatar Allah shi muna zaɓi, Allah shi muna jagora. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.